وأنتم من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قلنا وإذ
الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذني الله وإياكم من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wadda take nan cikin jihar Tawa a jamhuriya mai albarka, jamhuriyar Nijar. Yau mun wani Litinin, idan ban manta ba, 17 ga watan Jimada Thani, hijira mai albarka tana da shekara 1447, wanda hakan ya yi daidai da 8 ga watan 12 miladiya, haihuwar Isa ɗan Maryam in tarihi ya inganta, shekara 2000 da shekara 25. Muna cikin tafsirin Suratul Baqara, inda a satin da ya wuce mun ɗauko bayani game da ni'imomin da Allah Ta'ala yake tunatar da Banu Isra'ila akan su tuna ni'imomin da Allah Ta'ala ya yi ma uwayensu, wanda mu ambaci ni'imomi guda biyu zuwa uku. Insha Allah yau za mu tashi a cikin wata ni'ima da Allah yake tunatar da su jikokin Annabi Yaqub, wato Banu Isra'il, akan su tuna ni'imar da aka yi ma uwayensu waɗanda ni gabata, domin tunatarwar ta zamanto abin da zai sa su koma su bauta wa Allah. Tunatar da su wannan ni'ima ya sa su daina fanɗare wa Allah. Tunatar da su wannan ni'ima ya sa su gode ma Allah. Tunatar da su wannan ni'ima ya sa su tuna lokacin baya, sannan su yi nazari da lokacin da suke ciki, sannan su tsaya su yi tunanin abin da zai zo nan gaba idan suka fanɗare ma wannan ni'ima da Allah Ta'ala ya yi musu. Sai Allah ya ce, wa idh qala Musa.
الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل
Allah akbar.
فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Haka. Allah ya ce, wa idh qala Musa liqaumihi alladhina abadu al'ijla. Ku tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanansa waɗanda suka bauta wa ɗan maraƙi. Al'ijil shi ne ɗan maraƙi. Waɗanda suka bauta wa ɗan maraƙi ya zo a cikin Suratu Taha, kamar yadda Allah Ta'ala ya mana bayani. Lokacin da Annabi Musa ya tayi wurin ganawa da Allah madaukakin sarki, kamar yadda ya zo kuma hallau a cikin Suratul A'raf, da Allah ya alƙawali da Annabi Musa akan zai gana da shi ya ba shi hukunce-hukunce wanda suke a cikin Attaura. Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya tafi wajen ganawa da Allah madaukakin sarki, sai aka samu wani bawan Allah wanda shi ma sunan shi Musa, amma shi ana ce mai Musa Samiri. Shi sunan shi Musa Samiri. Wannan Musa Samiri da ya zo, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya bar ɗan uwansa Haruna. Domin idan ba mu manta ba, Annabi Musa akwai ɗan uwa da yake tare da shi mai suna Haruna. Lokacin da Allah ya aika shi zuwa wajen Fir'auna, sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah Ta'ala akan ya haɗa shi da wani daga cikin ‘yan uwansa. Allah ya tambaye shi, to da wa zan haɗa ka domin ku tafi? Sai ya ce, Haruna akhi, Haruna ɗan uwana, wanda zan tafi tare da shi ya ƙarfafe ni a cikin abin da zan zo ma Fir'auna da shi. Sannan kuma tun da bakina bai iya magana, dalilin wuta wadda ta ƙona bakin Annabi Musa kamar da ya zo a cikin tarihi, duk da ya dinga faɗin abin da ya faɗi idan mutane ba su gane ba. Dalili kuwa bai yiwuwa Allah bai aiko annabi wanda ke da naƙasu. Allah bai aiko annabi wanda ke da naƙasu, wanda nakasan nan za ta zamanto abin faɗe ga al'umma. Allah yana aiko mutum ne wanda ya zamanto cikakke kamili ta kowane ɓangare.
Da haka malaman tarihi suke ƙaryata wannan tarihi akan cewa bakin Annabi Musa ya ƙone, bai iya magana. An gane ko? Tunda shi annabin Allah idan aka turo shi wajen al'umma, zai zo ne domin ya yi musu bayani. Litubayyana linnasi ne ay ma nuzila ilaihim, dan yi wa mutane bayanin abin da aka saukar da shi a gare su ne. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya tafi wajen ganawa da Allah, ya bar Haruna wajen mutanensa bayan sun ƙare ke gwagwarmaya da Fir'auna. An ƙare, an ƙetare teku, kamar yadda muka karanta a satin da ya wuce, an ƙetare wannan teku. Yanzu Annabi Musa yana can yana ganawa da Allah, sai aka samu ɓullar wani daga cikinsu wanda ake ce ma Musa Samiri. Wannan Musa Samiri shi kuma Allah ya bashi baiwa, yana daga cikin baiwar shi zai iya yin abu sai kaga abun kamar ya zamanto abu ne mai rai, kamar wani matsahi matsahi ne haka, yana da tsahi, yana da wasu abubuwa irin waɗannan na ainihin saddabaru. To don haka da ya ga Annabi Musa ya tahi, yanzu ga Haruna tare da mutane, kuma Annabi Musa ya bai wa Haruna wasiya akan cewa ya kula da wannan mutanen, kar ya bari wani abu ya shigo cikinsu wanda zai bata musu ɗabi'a, kar ya bari wani abu ya shigo cikinsu wanda zai bata musu tauhidin da yanzu ne suka fara ɗosana shi, tunda ba can ba son addini ba. Lokacin da an kai mujadala tsakanin Annabi Musa da Fir'auna da mutanensa masu sihiri, lokacin mutane suka gano cewa akwai ubangiji wanda ba Fir'auna ba. Kenan yanzu ne tauhidi ya fara shiga cikin zuciyarsu. Don haka suna buƙatar a raya su, a samu wanda zai tsaya tare da su ko da yaushe domin jaddada wannan tauhidin, ta yadda tauhidin zai tsaya tare da su ba tare da cewa ya kubuce ba, tunda bai zauna ba tukunna. To da haka Annabi Musa ya bar Haruna tare da waɗannan mutanen, kuma ya bai wasiya cewa ikhlifni fi qaumi, ka ainihin wakilce ni a cikin mutane na, ka zamanto wakili na a cikin mutane na, wala tushmit bi wala menene, ikhlifni fi qaumi wa aslih, sannan ka gyara, ma'ana kar ka bari wata barna ta shigo cikin su. Annabi Musa ya tafi. Yanzu Musa Samiri da ya zo ya iska mutanen nan ga su ba su da abin bauta, tunda ba san Allah ba, ba san ya za a bauta ma Allah ba. Daɗa shi wannan Musa Samiri, tunda cikin waɗannan mutane na Annabi Musa akwai masu mundaye. Ai mun san munduwa ko? Wannan abu ta hannu, munduwa ake ce mata aiko, ɗan hannu wannan, abin hannu wannan, da sarƙoƙinsu na zinariya da na azurfa. Sai ya amshi waɗannan abubuwa nasu, da ya amsa sai ya narke su, sai ya musu ɗan maraƙi, ya musu abin nan mai ake cewa wannan da ya san na ɗan maraƙi ko, ya suranta musu abu mai kamar ɗan maraƙi. Sai ya ce musu ai haza ilahukum wa ilahu Musa, wannan shine abin bautar ku kuma shine abin bautar Annabi Musa. Fanasi, sai ya mance ya tafi bai gaya muku ba. An gane ko? Yanzu me za su yi? Za su bauta. Wa za su bauta ba? Ɗan maraƙi. Tunda shi wannan Musa Samiri tare da su yake, kuma gashi ya kawo musu abu wanda ba su taɓa ganin shi ba, ba su san da shi ba, kuma ya gaya musu ai wannan shine abin bautarsu, shine abin bauta Annabi Musa, kuma shine abin bautarsu. Da haka sai suka ɗauki wannan ɗan maraƙi suna bauta mai. Suna cikin bautar wannan ɗan maraƙi, kafin su bauta mai, Haruna ya yi ƙoƙari akan ya hane su yin wannan abin, amma ba su hannu ba. Har suka nema suna cin kwalashi, suna shaƙe shi, suna neman su kashe shi. Da haka Annabi Musa da ya zo ya dawo daga wajen ganawa da Allah tabaraka wa ta'ala, ya iske su suna cikin bauta ɗan maraƙi. Daga can wajen Allah, kamar yadda ya zo a cikin suratul A'raf, ya zo da alluna. Ai mun san allo ko? Wanga na karatu wanda ake karatu da ake ce ba karatun allo. Ya zo da alluna. Waɗannan allunan hukunce-hukuncen da Allah ya bashi shine a rubuce a cikin wannan allunan. Yanzu da ya zo ya iska mutanen shi na bauta ɗan ƙarami, alƙal alwaha, sai ya kaɗi da waɗannan allunan saboda ɓacin rai. Ya zo ya iska mutanen shi na shirka da Allah, shi da ke ƙoƙarin fitar da su daga shirka, yanzu ya zo ya tarar da su suna shirka, kuma alhali ya bar musu wani mutum tare da su wanda shi ya san tauhidi, shine wannan Haruna. Da haka wa alqal alwaha, ya kaɗi da waɗannan allunan, Wa akhadha bi ra'si akhihi, ya kama kan dan uwan shi, shine Annabi Haruna, ya jurruhu, yana girgiza shi, yana girgiza shi, yana girgiza shi, yana fada, yana annabawa Allah kuma ga su da ƙarfi. Ai wanga la Haruna ma yayi taurin rai, la arama yayi taurin rai. Annabin Allah, duk annabi ƙarhin mutum 40 ake bashi, masu ƙarhi na gaske mutum 40. Yanzu shi ya kama kan ɗan shi, ya jurruhu ilai, yana jan shi, yana girgiza shi a jikin shi, yana ce mai, ya aka yi haka ta faru? Ya aka yi ka bari suna bauta ɗan maraƙi? Ya aka yi kaza? Ya aka yi kaza? Yana mai faɗa. Haruna ya ce, saurare ni, ai na yi musu magana, na yi faɗa, wa kadu yaqtulunani, har suka nemi su kashe ni, fala tushmit bi al'ada. Yace, ya kai dan uwana Annabi Musa, kar ka tozarta ni gaban makiya, kar ka tozarta ni gaban su, kar ka zarge ni, ka zage ni, kai min kaza gaban su. Yazo da ya mai bayani, ya mai bayani, da sai ya sabka. Annabi Musa sai ya sabka. Wa akhadha alwaha, sai ya ɗauko waɗannan allunan waɗanda rubutun attaura yake jiki, sai ya tattaro, ya tattaro, ya tattaro, ya tattaro su. Sannan ya koma ya nemi gafarar Ubangiji bisa ga abubuwan da sun ka faru, da abin da ya yi, da abin da mutanen shi sun kai. To shine nan Allah yake so ya ba mu labari. Ina fata kun gane, duk da kisan na dan gugguce ta saboda kar ta yi mana tsawo da yawa. Shine Allah ta'ala ya ce, wa idh qala Musa liqaumihi, tuna lokacin da Annabi Musa ya zo ya ce wa mutanansa, alladhina abadul ijla, sune waɗanda suka bautata wa dan maraki, ya qaumi, Annabi Musa ya ce, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, hakika kun zalunci kawunanku. Domin dama zalunci, abinda ake ce ma zalunci shine ɗaura abu ba a wurin shi ba, a aza abu inda ba wuri ne ba, wannan shine babban zalunci. To don haka Allah ya kire shirka da sunan zalunci. Duk inda maganar shirka take, za ga Allah yana kiranta da sunan zalunci, ko a faɗe ta da sunan zalunci ƙarara, ko a ambaci shirkan sa'an nan da ƙarshe a ambace da sunan zalunci kuma. To don haka Annabi Musa ya ce, innakum zalantum anfusakum, haƙiƙa kun zalunci kawunanku da me? Bittikhadikum al'ijla ilahan, ta yanda kuka riƙe dan maraki ya zamanto shine abin bauta a gare ku. Don haka fatubu ila bari'ikum, ku tuba zuwa ga Ubangijinku, ai khaliqukum min ibadatihi, wanda ya halicce ku domin ku yi ibada gare shi, daga ko kuma Ubangijinku wanda ya halicce ku, ku nemi tuba da gafara gare shi daga ibadar waninsa da kun kai, ma'ana daga bautar wani dan maraƙin. Kaga Allah na kiransu akan su tuba. Faqtulu anfusakum, wannan tuban ba irin namu ba ne, ba irin namu ba ne. Mu yanzu idan mutum yayi zunubi, yayi laihi, menene yake na tuba? Sai istighfari, kamar da ya tabbata a cikin hadisin manzo Allah, astaghfirullah wa atubu ilayhi, ko shikenan ya tuba. To sunan tuban nasu ba shi ba istighfari za su yi ba. Allah ya ce faqtulu anfusakum, tuban nan shine ku kashe kawunanku. Ma'ana kashe kawunanku a nan shine a samu wani wuri, yanzu ga waɗanda suka bauta ma ɗan maraƙi, ga waɗanda ba su bauta ma ɗan maraƙi ba. Yanzu waɗanda wanda ba su bauta ma ɗan maraƙi ba, kowane a bashi makami. Su ko waɗanda suka bauta ma ɗan maraƙi, kowane a rihe mai ido, a rihe mai ido. An gane ko? A rihe mai ido. Su yanzu waɗanda wanda ba su bauta ɗan maraƙi ba, sai su kashe waɗancan, su kashe su. Idan sun kashe su, Allah zai tayar da su. Wannan mutuwar da wannan kashewar da za a yi musu da makamin da za a kashe su, zahin da za su ji ba wani zahi ba ne. Sannan mutuwar ita ce tuban da Allah yake buƙata gare su, ita ce tuban. Mun gane ko? Su mutu ne zuwa wani lokaci Allah ya tada su. Domin ita wannan ba mutuwa bace irin waccan wadda Allah ya kaddara in an mutu an mutu shikenan. Wannan wani hukunci ne na shari'ar da Allah yake so mu saboda wani aiki da suka yi. Ina fatan mun gane. Sun yi laifi ne ake so a yafe musu laifin, amma ta yaya Allah zai yafe musu laifin? Shine a kashe su. Mun gane ko? Shi yasa ga Allah ya ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Al'ummomi manzanni da muka aiko, kowace al'umma mun sanya mata shari'a, sannan kuma kowace al'umma akan wannan shari'a take tahiya.
Kaga su ga irin shari'ar da aka yi musu, amma mu tamu shari'a ba irin wannan bace. Mu da kai istighfari shikenan Allah ya gafarta muna. Mun gane ko? To shine ce faqtulu anfusakum, ay liyaqtul albari'u minkum almujrim. Wanda yake barrantacce, shi bai bautan maraki ba, shi zai kashe wanda yake almujrim mai laihi. Zalikumul qatlu, wannan kisan, khairul lakum inda bari'ikum, shine yafi alkhairi gare ku a wajen Ubangijinku. Fa waffaqakum li fi'l zalika, sai Allah ta'ala ya datar da ku da aikata haka. Wa arsala alaikum sahabatan sauda'a, sai Allah ya turo musu giragizai babbaku masu duhu, li alla yubsira ba'dukum ba'dan, ta yadda su waɗanda za su yi kisan ba su ganin waɗanda suke kashewa. An gane ko? Fayarhamuhu, har tausayi ya kama su. Hatta halaka minkum adadun kabir, malai ce har sai da aka samu mutane masu ɗimbin yawa sun halaka. Allah ya turo hadari, wayan gada makamai, an ga an ruhe su ba su gani, ba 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 ba, sun kai ta kisa, sun kai ta kashewa, ba ka gani, ba ka san wane ne ba, dan uwanka ne, kanan ka ne, wane ne, boho, kai dai ka kashe. Sai da sun aka samu kisa da yawa. Allah ya ce da suka yi haka nan, fataba alaikum, sai Allah ya karɓi tuban, shikenan tuba ya kare. Ai qabila taubatikum, Allah ya karɓi tubanku. Innahu huwa tawwabu, lalle shi Allah shine mai karɓar tuba, arrahimu, sannan kuma mai jin kai. Kaga ga wata ni'ima, ita ma ga ni'ima ce, ku yi laifi sannan kai tsaye Allah ya ce ga yadda za ku yi ku tuba, kuma da kun tuba kuma Allah ya karɓa muku wannan tuban. Kaga shi ni'ima ce. Ni'ima ta gaba Allah ya ce:
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Gaskiya ne.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wazkuru, kuma ku tuna, iz qultum, a lokacin da kuka ce, wa qad kharajtum ma'a Musa, a lokacin da kun riga kun fito tare da Annabi Musa, lita'tadhiru ila Allah min ibadati al-ijl, kun fito domin ku nemi uzuri, ku kai hanzarinku wajen Allah saboda abin da kuka aikata na bautar ɗan maraƙi. Wa sami'tum kalamuhu, kun ji zancen Allah. Kaga sun taho kenan banda Annabi Musa, hallo ashe akwai waɗanda sun ji zancen Allah. Eh, a cikin su sun ji zancen Allah. Wa sami'tum kalamuhu, kun ji maganar Allah. Da kuka ji maganar Allah sai kuka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, mu ba za mu yarda da wanga abu naka da kaka faɗin, wanga mai magana Allah na kai, mu ba mu yarda da cewa Allah na, hatta nara Allah, sai mun ga Allah nan jaharan kiri-kiri. Ka azo wata saddabar da ka kai mana, ka ce mana Allah naka magana, alhali ba Allah na ba. To in kana so mu yi imani akan cewa Allah na, to sai mun ga Allah nan kiri-kiri. Mun gane? Sai suka manta, ai shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, shi lokacin da Allah ya alkawari da shi 40 lailatan, kwanaki 40 da ya je ganawa da Allah, shi ya ga Allah? Ha? Shi bai ga Allah ba. Domin shi ma ai jin daɗi ne, yana magana Allah na magana, da ya ji magana ta yi mai daɗi sai ce rabbi arini anzur ilaika, Allah nuna min kanka in gani. Qala lan tarani, Allah ya ce ma Annabi Musa a nan duniya dai baka iya gani na. To tunda a wajen da ya magana da Allah wajen dutsen Turi Sina'a ne, wani katon dutse, sai Allah ya ce mai walakin anzur ila aljabal, amma kalli wannan dutsen da ke gabanka, ka gan shi? Ya ce eh. To kalli wannan dutsen, fa in istaqarra makanahu, idan dutsen nan ya tsaya a inda yake babu abin da ya same shi, fa sofa tarani, zaka gani. In dai dutsen nan bai gusa ba, in dutsen nan bai narke ba, in dutsen nan bai rugurguje ba, wata matsala ta same shi, to Allah ya ce fa sawfa tarani, da sannu zaka gani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali, yayin da zatin Ubangijinka ya sabko akan wannan dutsen, ba Allah ba, Zatin Allah ya sabko akan dutsen, girman Allah ya sabko akan dutsen, ja'alahu dakkan, sai dutse ya narki. Can ba Allah ce mai fa inistaqarra, akwai in ashar'iyya ce, in har dutsen nan bai sa ba abin da ya sami shi, da yake manzon Allah ne kuma yana cikin ulul azmi minar rusul, yana cikin zababbu guda biyar na mafi girma daga cikin manzannin Allah waɗanda suka fi kowa shan wahala wajen da'awa, wajen kiran mutane zuwa ga addini, yana cikin guda biyar ɗin nan. To amma kuma ya so ya ga Allah, kuma Allah ya ce ba ka iya gani, amma idan dutsen nan ya tsaya za ka gani. To da irin wannan ‘yan bid'a, ina tuna wasu ‘yan baitoci da suka yi, wanda mafi yawancin lokaci idan aka ce muku ‘yan bid'a arna ne, kahire ne, sai mutane na ganin a'a. Wani ɗan bid'a in yayi wani abu na bid'a to sai dai kai haƙuri, amma wallahi kahiri ne. Eh, dama shi shedan tarkon shi na horoni ne, ya tsananta cikin addini. Idan ya gane kuma mutum mutamassiki ne, yana son addini amma kuma jahili ne, bai fahimci, bai san addini ba, shi jahili ne, yana yi ne kawai yadda ya ga mutane suna yi, to sai shedan ya sa mai shubuha ta yin bid'a. Allah narahu, kai narahu, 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 muna ganin shi, in kana garrama muna ganin shi, muna ganin shi. Wannan menene? Menene wannan? Kaga wanga ya wuce bid'a, ya kai ga shirka. Annabin Allah, kai baki zindiki kace ka hai annabin Allah, annabin Allah kuma wanda ke cikin ulul azmi minar rusul kace ka hi shi. Kaga wannan kafirci ne. To irin waɗannan abiyatkin ko irin waɗannan maganganun suna da yawa. Mu muka ɗan kewaya mu bar su sai in buƙata ta samu da sai a kawo, amma mu muka ɗan bar su saboda babu wata maslaha da za su kawo cikin al'umma. Irin waɗannan maganganun ban cika yawan kawo su ba, saboda ba abu ne wanda za su kawo daidaituwa cikin mutane ba. Hasali abu ne wanda za su kawo hayaniya. Inda a ce in ka kawo su, wanda za ku yi magana da shi mai ilimi ne akan abin, kuma zai zo ne hankali kwance ku tattauna akan abin, to kaga sai a gane. To amma ya zama abu ne wanda a yi ta hayaniya, a yi ta zage-zage, a yi ta cin mutunci, ni wannan abubuwan mahi yawancin lokuta kauce musu nake yi. Shi za ko satin da ya wuce ko ga na yi magana bisa ga mutane malamai ko almajirai waɗanda suke kiran kansu da suna Ahlus sunna, amma suke ƙoƙarin zagin mutum wanda ya mutu, suna gayin baƙaƙen maganganu akan mutum wanda ya mutu, wanda duk yanda ka yi baka hidda shi a da'irar musulunci, illa iyaka ka ce dai mutum ne maɓannaci, ko ka ce mai ɗan bid'a ne, ko ka ce ɗan kaza, amma baka iya hidda shi daga da'irar musulunci. Kuma a cikin bid'an, a cikin ta'addancin da yake yi, ya yi ma musulunci aikin da kai baka iya yi shi, baka iya yi shi. Don mutumin da zai share sama da shekara 70 yana tafsirin Alkur'ani, kuma daidai yake tafsiri, sai dai wajen bayani ya kawo son ran shi ya sa wannan, ku sai ka bar mai abin shi. Kai yanzu ina ka yin shekara 70 kana yin tafsiri nan gaba? Ina ka iya su? Kuma hafizin Qur'ani wanda ya haddace Qur'ani, ba Qur'ani ba, ya san littattafai da yawa na addini. Allahumma illa mutum ne wanda son rai, shi ko son rai dama shi ke sa mutum ya kauce ma Allah, ga gaskiya ya kauce mata saboda son ran shi. To amma duk da haka, mi an naka na gayin baƙaƙen maganganu akan shi? Kai kana da malami wanda kake ganin Ahlus sunna ne, kuma kana koyi da shi, kana bin abin da ya zo da abin da yake yi, yake aikatawa, saboda kai kayi yaƙini cewa sunna ce yake yi, don haka kake koyi da shi akan wannan. Ba shi ne abin koyin ba, a aikin ne abin koyin. Don haka kake bin wannan abin. To ya mutu. Shi ko wancan da kake zagin malamin shi, shi bai da alaka da wanga malamin, zagin shi yake yi. Kai ka zagi nashi, shiru zai ba zai zagi naka ba? Waye ja mai zagi? To inda ka yi shiruwa, Arna, kafirai, kamar da na faɗi a satin da ya wuce, kafirai masu bautar gumaka, wanda ni da kai mun san cewa kafirai ne kuma arna ne. Allah cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kar ku zagi waɗanda suke kiran wani wanda ba Allah ba. Fa yasubbu Allah, to su Allah za su zaga, adwan, saboda kiyayya, bi ghairi ilmin, ba tare su san waye Allah ba. Allah ya hana sahabbai kasu yi. To kai mi dan mi za ka yi? Dan mi za ka yi? Allah ka datar da mu. To don haka su waɗannan Banu Isra'ila, yana daga cikin ni'imar da Allah ya yi musu, bayan kashe kawunansu da suka yi, sai suka ta yi domin neman uzuri a wajen Allah bisa ga abin da suka yi na bautar ɗan maraƙi. To da suka ji zancen Allah, suka ji Allah na magana, sai suka ce da Annabi Musa: "Lan nu'mina laka, ba za mu yarda da abin da kake gaya mana na cewa Allah ne ke muna magana ba, hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah kirikiri." An gane ko? Lokacin da suka yi wannan magana cewa suna so su ga Allah ne kirikiri, Allah ce fa akhadhatkum as-sa'iqa, sai aka yi musu tsawa. Wanda ke son ganin Allah yanzu sai aka yi mai tsawa. Da aka yi mai tsawa, ko da aka yi muku tsawa, fa mutu, sai kun ka mutu. To tsawa ta kashe mutum, ina ga Allah da kai ne? A tsawa ta kashe mutum. Ƙwaƙwalwarka kai mutum da zuciyarka da idanunka da kunnenka ba su iya sufartan wannan tsawon ba, ba su iya ɗaukar ta ba, ta musu nauyi. To yaya idanunka sai iya ganin Allah a nan duniya? Bai yiwa. A duniya babu wanda zai ga Allah, babu wanda zai ga Allah a duniya. Allah bai ganuwa a duniya. Duniya ta yi kaɗan ta Allah, ta yi kaɗan. Kai diman mala'ika ha, mala'ika idan Allah ya turo shi zuwa ga annabinsa a nan duniya, sai ya fitar ga surarsa ta mala'ika sannan yake shigowa duniya. Domin in zai zo da surar shi ta mala'ika, duniya ba ta ɗauka shi. Fuffuken mala'ika, fuffuke guda na mala'ika ya ƙarfin duniya, ballantana shi mala'ikan da kanshi. Kuma mala'ikun nan uli ajnihatin, ma'abota ne waɗanda Allah ya musu fuka-fukai, masna wasu lasa wa ruba'a. Akwai masu fuffuke biyu, akwai mai fuffuke uku, akwai mai fuffuke huɗu, akwai masu fuffuke ma sama da haka. Yazidu fil khalqi ma yasha'u ne, akwai masu sama da haka. To su ma duniya ba ta ɗauka su, ballantana Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Annabi Musa ma zatin Allah da ya sauka ma dutse ya sumar da shi, to ballantana su. Kaga in Annabi Musa zatin Allah ne ya sumar da shi, to su kuma su hatsawa ce ta sumar da su, tun ba a kai ga zati ba ma tukunna, su tsawa ce ta sumar da su. Allah ce sai muka kashe ku wa antum tanzuruna, kuna gani idan ku kui an kai muku tsawa kun ga mutu. Daga nan Allah ce thumma ba'athnakum, sai muka tayar da ku, sai muka tayar da ku min ba'di mautikum, bayan mutuwarku. Allah ce la'allakum tashkuruna ni'matina bidhalik, domin ku gode ma ni'imar mu wadda muka yi muku akan haka. Kaga ga ni'ima wadda Allah ya musu ta cewa sun ji zancen Allah, ai ni'ima ce. Sannan ga ni'imar an sumar da su kuma an tayar da su. Ni'ima ta gaba Allah ya ce
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Gaskiya ne.
كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ga wata ni'ima kuma Allah ya ce wa dhallalna alaikumul ghamama, ay satarnakum bis sahabir raqiqi min harri shamsi fitihi. Wato sai muka lulluɓe ku, muka yi muku inuwa da giragizai Waɗanda ba masu nauyi ba, giragizai arraqiq wanda ba su da nauyi, wanda da ke kare ku daga zafin rana, fitihi, a lokacin da kuka shiga cikin ɗimuwa. Lokacin da, kamar da muka karatu satin da ya wuce, lokacin da suka shiga ɗimuwa, lokacin da Allah ta'ala ya ce musu shiga cikin alƙarya, suka ƙi shiga, suka ce inna hahuna qa'iduna, mu muna nan. Allah ya ce suka kwashe shekara 40 yatihuna fil ard, suna ɗimuwa a cikin ƙasa. Su tahi, sai sun tahi sun yi nisa, dare yayi, in gari ya waye su ce su tashi gaba, sai su ga inda suka bari nan nan suke. To a cikin wannan ɗimuwar Allah ya yi musu girgije, Allah ya kawo girgije wanda yake kare su daga zafin rana. Kaga nan menene? Ni'ima ce. Wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Allah ce kuma muka saukar muku da darba da ɗiyan shila. Darba, kusan darba ya ko Hausa ce, amma ba ta nan ba ce. Darba, kamar yadda muka yi bayani satin da ya wuce. Yanzu bare muku mai sauƙi wanda za a ganewa. Alkaki, ha? In aka kare alkaki, sai a kawo zuma, sai a tsoma alkaki ciki. Aga na'am, yana yi ko? A gane ko? To darba kenan. Ɗiyan shila kuma su wannan ma'arufa, ba su buƙatar bayani. Ɗiyan ƙananan tantabaru waɗanda ba su ƙosa ba, aya ‘yan yawa ɗiyan talutsa. Kai ka ji su ko da Hausa kasan su sha suna. Eh, ɗiyan talutsa kasan ko za su tammu. Allahu akbar. Malam, su ne abincin mu in muka shiga aljanna. Wala mi tsairin ma yashtahuna. Eh, ɗiyan tsuntsaye. Ya ku dinga cin ɗiyan tsuntsaye, ku dinga cin abinci naman tsuntsu, ku raba kanku da jan nama. Kwaɗayi kawai yake sa da ya kuce in ka kwana biyu baka ci shi bai ka ce kawai ka kame mutum ka cije shi. Ai, shan nama. Amma ko biɗiɗiyan tsuntsaye, kaji, tantabaru, zabi, malam salu, ɗan majina majina da ke ga mutum sai kaga ina walfauru ta kauce. Eh, abu majina. Naman shanu malam, ko da aka jima shekarar ka 45 zuwa 50 sai ga mutum guwai, babu guwai. Babu guwai. Naman jan nama ne, yana saurin kashe guwan mutum. Ai ku dibi, ai bai kai abin nisa ba. Ku dibi shanu mana, saniya in ta girma kaka ta tahiya ba ga ta dabbaka dabbaka da to haka ne mutum in ya girma shi ma ya ci naman shanu, ko da aka sai ga sha ta ya dabbaka dabbaka, abin yana ci nan ba su iya ɗauka shi, babu buwai. Amma an samu naman kaji, kuma kaji irin wanga masu rai ba a kaikasa inji ba, su ma kasan na tura sun ga girma ba ganin sai wata in ta yi kwance nan nan taka amba da komi ba ta tashi. Da ba nan ba ta miƙa. To wadin ka matsu da cin shan nama malam, ko da aka jima babu mutum. Da 'yan shekarunka ba su takara sun karya ba, shekara ka ga mutum shekara 45, 50, 55, amma babu guwai, da kyar cika tahiya. In yayi tahiya da nan zuwa can sai ga sai a hankali. Wani ko bayan ya ci jan naman kuma kullum bisa moto ko kullum cikin mota, bai iya tsayawa ya tahiya. Yanzu wani daga nan in ka ce mai tayi daga nan ya tayi zuwa otal tarka, ka kawo tashi hankali. Ce wala hawla wala quwwata, ta otal tarka kasa lahiya, wani kashe balle abin hukunci. Shigar cika hukunci da kai mai ta yi nisa, abin hawa ya kashe shi. Ku dinga tahiya ya imamu, a dinga tahiya, ku raba kanku da hawan karahuna ko da yaushe kuna bisa gare su. Mutum ya dan samu lokaci sai ka aje moton ka kawai ka tahi, ko da ba gida ba, ka hito masallaci tsakanin magariba da isha'i, sai ka aje moto masallaci sai ka tahi kai ƙwallon ko kai wani wuri, ka je ko da lokacin sallar isha'i kai ka kewayo ka dawo, ya ishe ka. Allah ya samu dace. To Allah ya ce muka saukar muku da darba da kuma ɗiyan shila. Su ne mala ya fassara muna ana yake cewa huma at-taranjin wa tayr, wato abin da ake sama zuma, a samu dan abu irin wanda ake soyawa na sai a sa mai zuma, wa tayr da ɗiyan tsuntsaye, asumani masu mai yan kanana kanana, bi takhfifil mim wal qasr kenan.
Wa qulna, Allah ce sai muka ce da ku, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan ababen da muka azurta ku da shi. Duk da laihi ne suka yi ma Allah na cewa su shiga cikin gari, suka ce ba su shiga, su tai wuri suka ce ba su zuwa, su suna nan suka ce ba su tahiya. Allah ya sa su abu sun kiya, amma duk da haka Allah bai bar su ba. Allah sai ya kawo inuwa yana musu saboda zahir rana. Sannan kuma ba tunda ba kasuwa za su ba, ba noma za su yi ba, sai ana sabko musu da abinci kuma daga sama, kuma abinci mai lahiya. Eh, karamakallahu, in kai ne yanzu ai sai ibada kawai. In ka samu wani ya baka jarin miliyan 100, malam, ka dan buɗe yan harkoki na kasuwanci, ai sai ka dawo cikin masallaci ka zauna. Eh, kawai can ka ɗora mutane kawai ai ta kula. Amma ina baka iya zama miliyan 100 na so kake kafin rana wata su koma 105, so kai su karu. In ba ka yi rishin za a yanzu da babu zama, yanzu ne babu zama. In da ɗan jikanka 100 ko ɗan jalin ka na 150 ko na miliyan 2 ka zauna, yanzu in ka samu jalin miliyan 100 to yanzu na babu zama, dan yanzu na ka kasan kuɗi. Shi mutum mai son kuɗi, mai kuɗi shi ka san kuɗi, talaka bai san kuɗi. Eh, dan shi talaka duk kuɗin da yake buƙata bai wuce na abin da zai ci da abin da zai sha. In ya samu na siyan shinkafa da masara, shi an ƙare. Amma shi mai kuɗi san shiga shi tara. Idan kake ganin mutum sai yayi kuɗi sai ga duk ya rikici, sai ga ɗan su wane wadayin kuɗi shi kenan sun ƙi mutane. Ba ƙin ga yayi ba, yanzu ne son kuɗin shi ke gare. Au, yanzu na shiga san su. Allah ya ce ku ci daga daɗaɗen ababen da muka azurta ku da su, wala tadakhiru, sannan ba a ajewa, ba a tanadi. In aka saukar muku da darba da ɗayan shila na ku ci ne, in an ka jima da rana yunwa ta zo, wasu na zuwa. Kar ku ce a'a, tun da mun ci bari mu yi guzuri saboda in an jima mu sa abin da zai faru ba. A'a, abin da kaga ya faru yanzu, in an jima ma shi na ka zo faruwa. Ai yanzu da za a baka ba ai shawara da kai ba, baka ne aka yi. To haka in an jima babu shawara, kuma Allah shi ya san lokacin da yunwa kake jin yunwa zai saukan maka da su. Da haka wala tadakhiru, kar ku tanadi ku ce wai bari ku ajiye. A'a, ai kuka yi haka fa kafaru an-ni'ma. Allah ya ce sai suka kafirce ma wannan ni'imar da an kai musu na cewa kar su aje, wa dakhiru suka aje, suka ɗauka suna yin guzuri, sai suka butulce ma wannan ni'ima. Fa qati'a anhum, sai aka yanke wannan ni'ima. Yanzu sai aka daina sauko musu da wannan abin nan, wannan darba da ruwan da ɗiyan shila. Allah ce wa ma zalamuna bidhalika, wannan abin da suka yi ba mu suka zalunta ba, walakin kanu anfusahum yadhlimuna, sai dai kanunan su ne suka zalunta, li'anna wabalahu alaihim, domin sakamakon zaluncin da suka yi su zai fara akan su, sakamakon zaluncin akan su zai fada. Ai an ce ne su ci kar su aje, sai suka zo suna ajewa. Wannan ajewar da suke yi sai Allah ya yanke wannan ni'iman. Yanzu waye zai shiga wahala? Haka su za shiga. Da haka ya ce li'anna wabalahu alaihim, domin sakamakon yankewar wannan ni'imar akan su zai koma. Mala sai Allah ya ce
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا، فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Haka. Allah ya ce wa idh qulna lahum, kuma tuna lokacin da muka ce da su, ba'da khurujihim min at-tihi, bayan Allah ya yi musu sakamako sun fita daga wannan ɗimuwar da ke ciki da suke cikinta, sai Allah ya ce da su udkhulu hadhihi alqarya, ay baitul maqdis. Allah ya ce ku shiga cikin wannan alƙarya. Wannan alƙarya shine Baitul Maqdis, ko kuma mala yake cewa au Ariha, ko kuma garin da ake ce ma Ariha, duk suna kusa da juna. Su shiga ɗaya daga cikin waɗannan garuruwan. Allah ya ce ku diba ni'imar da Allah ya musu, ni'imomin da Allah ya tai musu tun daga can baya, ga darba ga komai su, Allah ya kashe su ya tayar da su, Allah yana ba su abinci ba tare da sun nema ba, kuma abincin ga mai daɗi da abin da ya kama da haka. Yanzu bayan wannan duk ta ƙare, da suka zo sai Allah ya ce to ga Baitul Maqdis nan, ku zo ku shiga cikin sa, ku shiga cikin wannan Baitul Maqdis din. Fakulu min haythu shi'tum, fakulu minha. In kuka shiga Baitul Maqdis, Duk abin da kuka samu na abinci ku ci, haythu shi'tum, duk yadda kuke so, ragadan ay wasi'an, da yalwa, la hajar, babu laihi, babu laihi, ku ci, babu laihi, duk abin da kuka samu ku ci, inji Allah. Wadkhulul baba, lokacin da za ku shiga wannan garin, tun da garin yana da ƙofa, lokacin da kuka zo shiga garin ku shige shi sujjadan, ay munhani'ina, kuna masu sunkuyar da kai, munhani'ina, masu sunkuyar da kai haka. Domin maganar ma'anar sujuda a nan ba yana nufin ku shiga da sujuda ma'ana goshinku a ƙasa ba. In aka ce mutum ya tafi da goshi a ƙasa, ina yake gani? A kaga bai gani. Kenan a nan ba yana nufin sujuda a nan ba, ba yana nufin sujuda ta sanya goshi a ƙasa ba, kamar yadda ya muna bayani a can baya da muka karanto lokacin da Allah ya ce da mala'iku isjudu li adama, ku yi sujuda ga Adamu. An gane ko? Su ma waccan sujuda duk ɗaya ne da wagga sujuda, ba sujuda bace wadda za a sa goshi a ƙasa, bal sujuda ce ta durƙusar da kai. Mutum ya durƙusar da kai haka sai a shiga. In kuka zo shiga ƙofar sai ku yi haka sai ku wuce. Shikenan, abin da Allah ka so gare su kenan. Mun gane ko? Dalili da waɗannan ayoyin guda biyu, da wannan ayar da wacce ayar ta baya, kamar yadda muka karanta abin da Dan Fodiyo ya kawo a cikin littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, yayi magana akan gaisuwa. Idan mutane suka zo gaisuwa, daga mutum sai ya duka, sai ya kai ƙasa ya duka. Ko in ka ce mai ba a duka, sai ce ha, ai babban mutum ne, duka mai ake yi, saboda Allah ta'ala ya yi umarci mala'iku su duka ma Annabi Adamu. To kai mala'ika ne? Shi wanda ka duka ma Annabi Adamu ne? Su Allah ne ya ce su yi, to kai wa ya ce ka yi? Mun gane? Su Allah ne ya ce su yi, kai wa ya ce ka yi? Aiki in na addini ne, a'a, na ga ya dace in yi ne na yi, bai aiki. Allah ne ya ce in yi ko manzo Allah ne ya ce in yi, nan ne shiga aiki. Aya ko hadisi. Don duk wasu maganganu da malamai ke kawowa suna tafiya ne akan aya da hadisi. To Allah ya ce ai ko manzo Allah ne ya ce ai, dan haka muka yi. Amma a'a, na ga ya dace a cikin addini, kai baka kai inda zaka ce ka ga ya dace ba. Waɗanda su ga ya dace da ja su wuce. Kai yanzu abin da ake so gare ka aikata kawai. To da haka Dan Fodiyo a cikin Iya Suna yake cewa al-inhina'u inda tahiyyati shirkun. Dan Fodiyo ce in ka zo wajen gaida mutum kai yi makai haka, Dan Fodiyo ce to kai shirka, domin ba a saka ba. Amma shirka karama, in ji Dan Fodiyo, domin shirka biyu ce. Akwai akbar wadda kai tsaye da mutum ya yi ta ya fita daga musulunci. Akwai asgar wadda in mutum ya ta ya yi laifi, ita wannan laifi ce, tunda ba a saka yi ba ga kai. To shi ne nan Ubangiji ta'ala yake gaya mana cewa wadkhulul baba sujjada, ku shiga ƙofar wannan garin munhani'ina, kuna masu sunkuyar da kawunanku. Wa qulu, lokacin da za ku shiga sai ku ce hittatun, hittatun, hittatun. Ma'anar kalmar hittatun ba larabci ba ne, Ibraniyanci ne, ba larabci ba ne. Amma abin da take nufi hittatun, Allah mun tuba bisa ga laihin da kun kayo kenan. Na an bauta wa ɗan maraƙi, an yi ‘yan abubuwa, an ce ku yi kaza kun kiya, an ba ku nama an ce ga ku ajiye kun ajiye, kenan duka wannan laihi ne. To yanzu gashi tunda Allah ta'ala yana son ya yahe muku, sai ya ce in kuka zo ku dukar da kai ku ce Allah hittatun, shikenan. Duk abin da aka yi na laihi Allah ya ce mun yahe muku. Shi ne aka so gare su, ku ce hittatun, ku shiga kowa duke da kai, shikenan magana ta kare. Ma'ana ya ce ai an tahutta ai anna khatayana, ma'ana Allah ka yafi, ka goge muna, ka wanke muna kurakuranmu. Allah ce naghfir lakum khati'atikum, ko naghfir lakum, ko nughfaru lakum khatayakum, ko kuma tughfaru lakum, domin ana karanta shi da nunin a sa mata damma, nughfaru lakum khatayakum, ko a karanta shi da ta'un, ta'un a sanya mata damma, tughfaru lakum khati'atikum, kamar yadda zo a cikin wata aya ya ce tughfaru lakum khatayakum, idan kuka yi haka to za a yafe muku zunubanku. Allah ce wa sanazidul muhsinin, kuma da sannu muke ƙara ma masu kyautatawa bi ta'ati, Wayanda suka yi ma Allah biyayya, muna ƙara musu thawaban, lada. Wanda suka kyautata, su waye masu kyautatawa? Su ne waɗanda suka yi abin da Allah ta'ala ya ce su yi. Domin kyautatawa ka ga aiki shine Allah ya ce ka yi kaza ka yi, shine kyautatawa. Lillazina ahsanul husna wa ziyada. Su waɗanda suka kyautata, suka yi aiki na ƙwarai, idan muka ba su lada, Allah ya ce wa ziyada, kuma za mu ƙara musu. Allah ka ƙara muna. Sai Allah ya ce:
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah ya ce fabaddala alladhina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi zalunci, wanda suke azzalumai ne daga cikin waɗannan mutane waɗanda Allah ta'ala ya ce su shiga cikin garin nan na Baitul Maqdis, ko su shiga wannan garin na Ariha, idan za su shiga kuma su shiga duke da kai, su ce hittatun. Allah ya ce sai daga cikinsu aka samu azzalumai, sai suka canza abin da Allah ya ce su yi. Maimakon su shiga da duken kai, sai suka sa guwansu a ƙasa. Su ba za su ta yi duke da kai ba, ƙara su duka. Sai suka sa goya a ƙasa, sun ka ta yi suna jan gindi, suna jan gindi. Ha, sannan an ce ku ce hittatun, sai ko suka koma suna hindatun, hindatun. Hittatun, Allah ka yahe mana. Hindatun kuma alkama. Ku ce Allah ka yahe mana zunubanmu, sai suka kuma suna cewa Allah alkama, Allah alkama. Fa baddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Ga wanda aka ce su haɗi, sai suka ki gayin shi, sai suka koma suna gayin abin da su suke so. La ba a taɓa samun mutane takadare wanda suka yi ma Allah takadaranci. In ka ɗebe shaiɗan, dan shi top ne. Eh, shi shaiɗan top ne. Abin da yasa kuma ya zama top, tun da shi deja ga shi ga Allah, kuma ya yi ma Allah magana, ya ce ma Allah, wa'yan ga bayin naka wanda ka fifita su a kaina, sai ko na batar da su, sai na batar da su. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Waɗannan dai da ka fifita su a kaina, Allah ya ce wala udillannahum, wallahi sai da ya rantsuwa, wala udillannahum, da girman ka Allah ya batar da su. Wala umanniyannahum, Allah wallahi na sanya musu gurace gurace masu yawa. Wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am. Suka ya ce Allah wallahi sai na umurce su sun caccage kunnuwan dabbobi, sun caccage su saboda sihiri. Wala amurannahum, kuma ya ce wallahi Allah sai na umurce su, wala yughayyirunna khalqallah, sai sun canza halittar ka Allah, halittar da kai musu, sai mutum yana so ya koma hori furodi, gashi baki irin yalla ba mu tanan, eh, yalla ba mu gobiri ne. Ga zan gobira suka ce su daga gobir suke, wancan ba mutanen Saudiya ne suka bala ba gobiri. La gobira akwai daɗin, akwai san banza gare ku gobira. Kaji su yan Saudiya ne. Eh, wani gari ana ce mai gobir, daga can suke. Ba gobiri da tsage, eh, dan Saudiya da tsage. Allah ka yahe muna. Da haka akwai malamai irin su Ibn Taymiyya suna ganin wannan cagen ma da ake mutane ma ya shiga cikin wala yughayyirunna khalqallah. Ibn Baz ma ya magana akan a cikin fatawa ta Ibn Baz, ya ce wannan abun duka yin su wannan haramun ne, haramun ne, yana daga cikin wala yughayyirunna khalqallah. To kaga shi shedan top ne da ya dama ya ga ma Allah, kuma da ya ce zai yi, sai ce ma Allah kuma abin da nika so Allah ni dai a jinkirta min sai kowa ya mutu sa'an nan mutu, kenan sai ya kare banna. Allah ya ce innaka minal munzarina, kai kana cikin wanda za a jinkirta ma. Duk da kenan akwai wasu bayan shi ko, tunda akwai malakul maut. Malakul maut shi an na ƙarshe, bayan kowa ya mutu sai kowa ya mutu.
Sannan shi Allah zai ce wa malakul maut, kawo ranka da kanka, ɗebo ranka kawo. Kenan da ya malakul maut ya mutu, mutuwa ta mutu kenan, babu mutuwa. Eh, babu mutuwa kenan, da an tashi shi kenan ba a ƙara mutuwa. Allah ya samu dace. To Allah ya ce fa baddala alladhina zalamu minhum qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai suka canza bisa ga abin da aka ce su faɗi. Faqalu habbatun fi sha'iratin, sai suna faɗin wata ƙwaya da ke cikin ƙwayoyi na ash-sha'ir. Qalu zalika, sun faɗi wannan magana ne, in ji mala ya ce, istihza'an, saboda izgili. Buddila qawlu hittatun, suka canza faɗin cewa hitta, fa ghayyaru alqawla bi qawlin akhar, sai suka kawo wani magana ta daban wadda ba ita aka ce su ce ba. Wa dakhalu yazhafuna ala istihaihim, suka kuma tafi suka shiga cikin garin suna masu jan gindi, ma'ana suna gurhane, ba su ta yi yadda aka ce su yi ba. Alal istihza, wannan duka akan izgili ne. Allah ce fa anzal rijzan, abin da aka saukar musu shine azaba. Allah ce muka saukar musu da azaba ta ta'un, annoba, minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsukuna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa na barna, na fasikanci, ai bi sababi fisqihim, ai khurujihim an ta'a, saboda sun fita daga yi wa Allah biyayya. Fa halaka fi sa'atin adadun kabir. Malai ce sai aka samu a lokaci kaɗan da yawa daga cikinsu da Allah ya saukar musu wannan annoba sai suka yi ta mutuwa, da yawa suka mutu. To don haka ma halla bil umami sabiqati min ajli isyanihim, abin da ya samu mutanen da ni gabata saboda dalilin barnar da suka yi na sabon Allah, ya hillu bil umami, haka yake iya samun kowace al'umma idan tabbi hanyar waɗanda ni gabata wajen sabo. Waɗanda suka wuce suka yi sabo, Allah yana nan banu Isra'ila, Allah yana tunatar da su ne irin ni'imomin da Allah ya yi ma uwayensu, amma da suka butulce ma wannan ni'imomin kuma ga sakamakon abin da ya biyo baya, shine kamar yadda ya gaya mana can, wa bala amrihim alaihim, sakamakon abin da suka yi na ainihin sabon da suka yi da butulce wa Allah, sai Allah ya azabtar da su, Allah ya aiko musu da annoba. Wannan annoban ta ciwo, cututtuka daban-daban, ya zo a cikin suratul Isra'i. Suratul Isra'i, Allah ta'ala ya gaya mana cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, su banu Isra'ila saboda sabon da suka yi ma Allah na Ubangiji ta'ala ya ce su yi kaza sun kiya, ya ce su yi kaza sun kiya, Allah ce mun aiko musu azaba guda 9 a jere. Azaba, annoba guda 9 aka aiko musu a jere. Allah ce in baka sani ba, fas'al bani Isra'ila, tambayi banu Isra'ila, su za su baka bayani. Akwai ƙazzuwa, akwai wane ne, akwai kwarkwata, ƙiya kenan ko? Akwai mutum sai ya ɗibo ruwa zai sha ya ga sun koma jini, sai mutum ya ɗibo abinci zai ci ya ga kwaɗi da wasu abubuwa ga sunan dai, cututtuka daban-daban, annoba. Yana daga cikin abin da ke faruwa da al'umma ta wanga lokaci, saɓon da suke yi ga Allah, butulcewa Allah, ƙin bin dokar Allah, canza abin da Allah ya ce a yi, an sani kuma ana gani, a iya canzawa an ƙi a canza, a gyara an ƙi a gyara, malamai su yi wa'azi sun ƙi su yi, masu da'awa su yi da'awa sun ƙi su yi da'awa, masu mulki su sa sandar mulki su hana sun ƙi hanawa, masu kuɗi su sa kuɗinsu a karantar da al'umma su daina ɓarna sun ƙiya, wayanda suka iya su yi sun ƙiya, kowa ya zama maɓannaci. Don haka sai aka samu cututtuka waɗanda da can baya ba a san su ba, yanzu sai Allah ya ɗoro ma al'umma wannan cututtuka kuma a yi ta magani a ƙi warkewa. Ai Allah ta'ala, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In Allah ya yi ma al'umma ni'ima, to bai canza mata wannan ni'ima sai idan ita al'umman ne ta nemi canzuwar wannan ni'ima. Lokacin da al'umma ta nemi canzuwar wannan ni'ima da sabon da take ma Allah, to sai Allah ya canza mata. Amma in bata nema ba, ta tsaya bisa ga ni'imar da Allah ya yi mata kuma tabbi, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya gaya mana a cikin suratu Ibrahim alaihi salatu wassalam, Cewa la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode wa ni'imata da na yi muku, to sai in ƙara muku. Amma wala in kafartum, Allah ce in kuka butulce wa ni'imata, kuka ƙi yin abin da nake so, kuka koma kuna barna, to sai Allah ya ce inna azabi la shadid, azaba ta tsanani gare ta. Allah ya kiyashe mu. Don haka ita barna idan mutane biyu ko uku suna yi, to lokacin da Allah ya tashi kama mutane, waɗannan mutum biyu ko uku da suke barna ba su kadai Allah yake kamawa ba. Ya gaya mana a cikin Suratul Anfal: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina.